Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ai kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Maza maganin dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi, dan masu kuɗi.
Nabila! Nabil! Malam da Allah baka ga yariyar da muke zaune da ita a nan wurin ba da Allah?
Me haɗin ka da gida?
Budurwa ta ce, ai babe ita ce.
Ka san inda take kenan.
To ai yalla bai gani na bar wayoyina a nan duka ta tattara kuma ban ganta ba.
Lalle ki abin naki na gaske ne.
Wace sana'a?
To tunda kika wa saurayin ki waye ma ba za ki wa ba. Shiga ki ɗebo mana kayan mu da Allah.
Nafisa, Nafisa, ki sauri ki kira min su dan Allah. Ki sauri ki kira su ko ki bani ni in kira shi.
Amma ka sauna bai?
Kika faɗa.
Yariyar nan bai yarda da ita ba. Don za ta iya haurewa kaza don da akwai saƙon gida.
Ai wannan gaskiya ne. Ita.
Barin bita.
Wannan gaskiya ne ita.
Me ya faru? Kira min su.
Hello?
Nabila, ya kamata ki kwance kullun da kika kulla mu wannan bawan. Bai kamata a ce mutumin da ya saka kansa cikin haɗari wurin ganin ya taimaki wanda aka zalunta mu kuma a ce muna ƙoƙarin cutar da shi ba. Bai kamata ba.
Yanzu yana ina?
Na riga na kwance kullun da aka masa na sake shi ya tafi.
Me yake nufi? Ko so yake ya warware mana kullun da muke ƙoƙarin shiryawa?
Gaskiya ni in shi zai in ku za ku haƙura ni ba zan haƙura ba. Wannan irin abu ne kin kawo wani sakare kawai yana so ya ɓata mana harka. Na san abin da zan yi.
Salamu alaikum. Nafisa. Nafisa. Na'am. Ashe baki da mutunci ban sani ba? Me Bashir ya miki kika sa police suka kama shi?
Me yasa kike tambaya na abin da kika sani? Me yasa kike ganin Bashir bai cancanci hukuncin da na sa aka yi masa ba?
Saboda ya kunce kullun da muka kulla shi sa zaki sa Alhaji Sambo ya kama shi?
A tunani na kin fi ni sanin darajar naira. Mutumin da ya sa na asarar naira miliyan 1 shine kike ganin bai cancanci hukuncin da na sa aka yi masa ba? Ya je ya ɗanɗana irin azabar da nake ji ni ma a zuciyata.
Kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi, jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi.
Me haka? Eh? Ba mun gama magana da ke jiya ba ne? Alƙawarinmu yana nan ma. Haba.
Wani alƙawari? Alƙawarin da ka ɗauka baka cikawa? To amma ina so ka sani cewa kashin kare ba zai taɓa zama taki ba. Saboda kana tare da wannan 'yan 2 15 ɗin, shi yasa baka cika min alƙawari?
Da Allah kaga tashi tashi tashi.
Da Allah dakata. Ya za ki zo ki same mu a muna jin daɗi muna walwala sannan kuma ki ce tashi biki? Haka ake yi?
Ba ta kanki nake yi ba. Ki bari idan na dawo kanki. Kaga, da Allah mu je.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi, jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi.
Na ce gani. Ba kina so ki kama ni ba? An sa ki kama ni ko? To gani yanzu. Ko ki musu waya su zo gani a nan su kama ni.
Allah malam, in kuna barikin, Allah ka bari in kuka inda kuke barikin ku bari. Amma ya ka zo ka same ni da yarinya ko ka zo ka shiga gaban mu ka dinga tare mu kana cin in kuna harkokin ku na shaye-shaye, ku je can ku shaye-shaye ku.
Ka gaya masa waye ne.
Ka nan zauna ka ban zan.
Baby! Baby!
Baby yana baya, yana gida. Ko ba baby ba? Baby yana house.
Mu je.
Ina?
Inda aka ba ku kwangilar ku kai ne.
Ƙaryar farautar kare a daji yayin da ya ga kura.
Me kike nufi da wannan karin maganar taki?
Ni dai dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Abin da nake so da ke, ki bar wannan ƙazamar sana'ar taki, ki koma sana'a mai kyau wacce za ta fishe ki duniya da lahira.
Kada ki zauna.
Me yasa?
Ba sai kin ji dalili ba.
Mutum mai tausayi da haƙuri ba a san shi da saurin fushi ba.
Waye ka faɗa miki haka?
Kai haƙuri ka yafe min.
Na yafe miki.
Tambaye ka mana.
Kar ki tambaye ni abin da bai shafe ki ba.
Waye kai?
Kin tambaye ni abin da bai shafe ki ba, amma zan daure in baki amsa. Ni mutum ne kamar kowa.
Mutum ne kamar kowa, sai dai rayuwarka tana da bambanci da sauran mutane.
Duk abin da kika ga na yi ina da hujja a kai. Kafin hirar mu ta nisa, ina son san wace ce ke.
Sunana Nabila Kabir. Me kake so ka sani bayan haka?
Me yasa ba ku kama ni a nan gurin ba? Tunda a nan gurin muke haɗuwa da ku lokaci lokaci.
Na ji tsoron haɗa maka tarko a nan gurin ne, saboda ina tunanin kana da yara a nan.
A ba zai yi ba bindiga a ruwa. Akwai 700 na nan kin ɗauke.
To yaya, ba kai kace in na zo na ga kuɗi in bai taka kara ya karya ban ɗauka?
Haka na ce, in canji ma bai kai 1000 ba na ce na baki, to amma wannan yin da ban baki ba don ajiyewa ne ina sanar da su. Kawo da Allah. Wallahi ban da kuɗi, kawo su.
Yaya, to ai kai kace in ɗauka.
Na ji mana, to amma ni ai ba yanzu dai kawo su. Kawo su na ce. Ni fa sai a daina gyara ɗakin nan ba dole a ciki. Zan ba abin da ba zan iya ba.
To yaya, riƙe hannu.
Hada wani soki 200? A wallahi baki saba ni da kuɗin na sai dai ke 200 ni 500. Tunda ma kin gani ne wallahi da kawo. To a fasa wannan gyara ni ki bashi da dinga yi da kai. Kawo 200, ungo 200. Ka 500. Kun san yadda ake samun kuɗi wa kawai. Ni ki maza ki biya ma da Allah ki koma ɗakin ki zan. Sa ki ba ta bar sa'ar bindigar ki a kaina bayan kuma na takura miki.
To ai bindigar ka ita ce ta gaskiya, tawa ba ta gaskiya ba ce.
Kina nufin bindigar da ke fita aiki da ita ta kwali ce? Tunda muke gurin na ake ta kiran ki a waya. Ba zan ba ki shawarar ki ɗaga ba saboda na san rashin gaskiyar ki.
Alhaji Bello Bebeji ne. Alƙawari muka da shi za mu haɗu. Gashi tun safe na fito daga gida ban koma ba. Ban sanar da shi gaskiyar inda nake ba, saboda yana da mahimmanci a rayuwata.
Me ya sanin muhimmancin namiji a gurin mace? Alhalin kuma ba matarsa ba.
Ina samun alkhairi a gurin shi. Gashi yana so ya san gidana, amma ni ba na so.
Ai dama irin ku ba sa son a san mazauninsu. Ba zan ba ki shawarar ki daina wannan sana'ar ba.
Amira, gaskiya da ba dan ina tsoron wani abu ba da na sake neman gayan nan.
Haba Nafisa, ya za a yi gayan da ya kai ki rufe ki tsawon kwana 3 ya ɓoye ki a ɗaki, har ke tunanin sake haɗuwa da shi?
Wallahi ko ke ce miki irin abin da ya min, sai kin yi tunanin ki sake haɗuwa da shi. Tabbas na yarda ya ɓoye ni kwana 3, amma ya ajiye ni a guri mai kyau. Ga TV, ga AC, ga komai, sai dai ya shigo ya kawo min abinci. Ni fa gaskiya zan iya cewa huta ne a gurin.
Nafisa, kin san wannan mutumin mugu ne. Kin san inda ya kai ki ya ajiye ki, me yasa bai tona masa asiri ba?
Gaskiya ni bai min wani laifi da zai zama in tona mashi asiri ba, kuma ni ba zan iya kiran shi mugu ba. Domin bai min aikin mugunta ba. Mutanen da nake ganin su mutanen arziki wanda nake tare da su banda kamar su ga abin da suka yi. Alhaji yana gida fa ya ce a ce mun baya nan da na je gidansa. Sannan ita kuma Nabila da muke tare, komai tare muke yi. Nabila ta mun yi faɗa da ita kaca-kaca. Ta ce in tattara in bar mata gidanta. Kin ga gaskiya ba wurin bayan nan zan koma ba akwai matsala, kin gane?
Lallai kina buƙatar nazari, sai ki koma Adamawa aiki je ki auren ki ki huta ko?
Ke za ki so haka?
A tun da haka kike so.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi.
Mai magana ya samu majingina, ɗan masu kuɗi bari daina barazana. Ɗan masu kuɗi baya tsoronta dorina. Wani in ya noke, wani zai dage.
An dafa mishi biya ka kusa kashe shi.
Na so a ce Allah ya bani dama na kashe shi din.
Amma laifin me ya aikata haka ce ka kashe shi?
Wannan in dai ina raye shine budget ɗina na ƙarshe. In dai ina raye, insha Allah ni zan yi ajalinsa. Sai na yi ƙarshen rayuwarsa.
Subhanallah.
Doctor, kai min bayani sosai yadda zan fahimci lalurar da ke tare da ɗana. Domin ba abin da yake gabana in bai ce ga samun lafiyar ɗana. Kai min bayani ya abin yake.
Alhaji, gaskiya dukan da aka yi masa ne ya yi yawa, musamman ma shakar da aka yi masa a maƙogwaransa ita ce babbar matsalar da yake fuskanta a yanzu.
Me Jamilu ya yi ne? Me ya ma mutane ne? Me ya masu? Ko me Jamilu ya aikata a cikin duniyar nan, musamman a faɗin wannan jihar namu, bai cancanci a yi mai hukunci? Bai dace da wannan hukuncin da aka yi masa ba. Bai cancanci wannan hukuncin ba.
Alhaji, ka san halin Jamil ba. Ni ina zargin akwai abin da ya musu shi yasa suka yi mishi haka. Shi yasa duk lokacin da zai fita sai na yi mishi fada kuma na yi masa nasiha.
Ke da Allah dakata.
Kai kana ganin kamar na takura masa ne.
Da Allah dakata. Da Allah dakata. Ke dai kawai ki ce an ba da kwangila a kashe wannan yaron domin ni a haukata kwakwalwata in zama zartacce, saboda an san shi yawan shi kadai nake da shi, kuma ina kaunansa, kuma ni ina zaton kila ke ma kina da hannu a ciki.
Ɗan da na haifa?
Kwarai kuwa.
In haifi ɗan a ciki na, in so abin da zai halakar da shi?
To kullum maganganun irin maganganun ki da kike gaya mu nama ya dahu romo ɗanye.
Ai, Alhaji, gani ne idan Jamil ya shiryu ya zama nagari a gidan nan sai na fi kowa farin ciki.
Wasa. DPO, ya kamata a ce kes ɗin yaron nan ya yi nisa, an kama shi an kawo ƙarshen shi, amma a ce har yanzu ba a kama yaron nan ba. Haɓa, haɓa.
Alhaji, insha Allah za mu kama yaron nan a daidai wannan lokacin, domin mun samu labarin duk inda yake zuwa, kuma ma'aikatan suna nan suna shawagi babu dare ba rana a wuraren da yake zuwa.
Wannan yaro me yake nufi ne? Me yake nufi ne? Idan yana son kuɗi ne sai ya yi magana, ya so ko nawa yake so a bashi, duk abin da yake so ne zan iya bashi, amma haka kawai sai ya je ya dinga bibiyar rayuwar ɗana. Kwanaki fa ɗaukan bindiga ya bi shi a guje kuma yana harbi. Allah ya sa yaron nan ya tsere. Yanzu kuma harbin shi wurin da suke birthday, birthday, ya kama yaron nan ya shaƙe a wuya. Ga ɗana ban san halin da yake ciki ba. A kan me zan yi wasa da wannan al'amari? Gaskiya ku yadda za ku yi a kama shi.
Alhaji, insha Allah za mu kama wannan yaro. Domin yaron nan yadda ka san wanda yake da saɓani a jikinsa, Duk wurin da muka je sai a ce yanzu ya bar wurin nan. Amma in Allah yadda daga wannan karan zai zo hannu.
Kaga, kaga, da ka tafi DPO. Duk abin da ya kamata in baku akan wannan maganar kes ɗin, tun fara kawo kes ɗin nan na gaya muku. Ko da kuke so ku yi magana in baku akan abin yaran nan. Maganan kuɗi ba matsala ta bace, ba problem ba ne. Amma me aka yi? Kaga yanzu in na koma gida zan sake aiko muka da naira 500,000. A sake yin hidiman da ya kamata a yi in ga an kama mun yaran.
Ai in Allah da ba matsala.
Rai ba, rayuwar ɗana?
Ba matsala. In Allah da
Rayuwar ɗana?
ba da
Rayuwar? Ina.
Hajiya Nabila kenan. Gaskiya ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya bani ki. Wallahi.
Alhaji kenan.
Duk ɗa namijin da ya samu mace kamar ki, to wallahi zai taka burki.
Ai Alhaji baka ga komai ba ma tukun. Dan ka same ni ina cikin damuwa.
A haka? Damuwa? Me matsalar ki?
Wallahi ina da matsala gidan da nake zama.
Ki faɗi kai tsaye ko meye zan miki magani da kowace irin matsala ce.
Gidan da nake zama kuɗin hayan ya ƙare kuma har na shiga wani watan ban biya ba.
Nawa ne kuɗin hayan?
250,000.
Shi ne matsala 250,000 kaɗai kacal. Haba, haba Nabila, aikin wuce na a gurina. Yanzu abin da za a yi, ki ban account number sai miki transfer.
Alhaji transfer yaushe har na samu na cire na bayar. Da dai zan samu cash.
A to ai mai sauƙi ne. Bari in kira wani yaro na zai zo, in ya zo sai in baki cash ɗin, ba damuwa.
Allah sarki Alhaji, godiya nake.
A haba, ai matsayin ki a gurina ya wuce wannan. Hello? Yawwa eh. Lala ina so ka zo inda ka zo ka same ni shekaran jiya ɗin nan wajen bayan gidan su Salisu ɗin nan. Eh. To ka zo ta gurin, ina jiran ka. Yawwa, to sai ka zo. Haba Hajiya, in ban miki ba wa zan muwa? Wannan irin kyauta da Allah ya bani.
Sanya kake yin wannan abin. Gashi kaman kana taimakawa, amma kuma abin ya zama ta'addanci.
Ranka yadda labarin yana da tsayi. Kuma na so a ce Allah ya bani nasara akan wannan yaron.
Kai, Bilal, ka san a inda kake faɗin irin wannan maganganun?
Ranka yadda ko kai na.
Ni ba 'yar banza ba ce, kuma ni ba 'yar iska ba ce.
Ga zahiri kin nuna wacce ta tafi babban yaro. Sunan da za mu kira ta da shi ke.
To ni ina ruwana da shi.
Ke
Ana miki magana kina ma mutane rashin kunya. Ko kin san ko waye ni? Ni ne nan dan masu kuɗi. Eh? Oh, ana miki magana kina hararan mutane ne? Eh?
Allah ya isa.
Allah ya isa.
Ke? Ka fi ƙarfi na ai baka fi ƙarfin Allah ba.
Kin san ni dan gidan waye kike wa Allah ya isa?
To ina ruwana da sanin ko kai ɗan gidan waye?
Ina ruwanki?
Na gode oga, na gode oga.
A nan wajen, a nan wajen na gansu. A nan wajen, a nan wajen na gansu. A gaban ido na suka wuce ina alwala, a nan wajen suka zo. Sai dai ka san yanayin rayuwar yanzu, ɗan gidan Alhaji Samba ne. Kuma ka san yanayin rayuwa yanzu in kana da kuɗi ko ka da abin da kai ko ƙara ka kai ma ba wani abin da za a yi.
Su nawa ne?
Za su kai dai su 10.
Jarumin maza maganin ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi.
To, ka ji dai abin da ya faru Alhaji.
Jamilu, ka ji abin da yake faɗa.
Eh baba.
Me gaskiyan wannan lamarin?
Ba abin da na sani, ni fa ban taɓa ganin sa ba ma ba.
Eh?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Me zan yi da wata ƙanwarsa? Shehu ne kawai, eh ni ban san ka ban taɓa ganin ka ba.
Eh?
Wannan ƙage ne kawai.
Ka ji tsoron Allah fa.
To ni dai gaskiya iyakacin gaskiya shi ba.
Baka san shi ba? Ba abin da ya ɗaka da kanwar shi.
Taɓa ganin.
Kai, wannan shine dalilin da yasa ka biyo ni har ofis da wannan yamma? Ka biyo ni cikin ofis ɗina?
Ba haka ba ne Alhaji, ba zan maka ƙarya ba wallahi. Wallahi ba zan ba ƙarya ba.
To wa nuna maka nan ma tukuna? To ka je in kwangila aka biya ka, sai ka je ka ce kayi asara. Bata ci ba. To dan an san ina niyyar tsayawa zaɓe, shi zai za a zo a yi amfani da kai don ka ɓata sunan yaro na? Kuma in yaro na har zai irin wannan harkar ya rasa wanda zai sa da kanwanka. Kaga, kar ka sake dawowa man wannan ofis. Fita gaban wuri.
Kawai baba kawai.
Fita gaban wuri. Mutanen banza, mutanen wofi.
Ina ga biyan sa aka yi ka dubi kayan da ya sa duk wani irin kaya dai ka.
Bin shi aka yi mana.
Karan bana magani na zoman bana. Mai magana ya samu majingina. Ɗan masu kuɗi bari daina barazana. Ɗan masu kuɗi baya tsoronta dorina. Wani in ya noke, wani za ya dage, wani ya soke, wani ko ya co.
She lose a lot of blood.
Jininta da yawa ya zuba. Ta haka mun kawo kan abun ba abun damuwa ba. To kaga mu dai a nan asibitin gaskiya yanzu ba mu da jini. So wani kana ganin cikin friends ɗinmu ko kuma cikin family ba za mu je mu yi shela akan ko za mu samu zai zo taimaka mata da jinin nan ba.
Ai a family ne kan san babu ka. Da kaga ni na dai daidai.
Na ka bai ramin da nata ba ba ya za a yi.
Kuma man ɗin mu kaga yadda take a kwance ma ka gani.
A ba maganan ba. Ai ta maganan ba babu na kwance za a ce za a ba da za a mata kuma wani ita ma neman jinin take yi.
Shine. Sai dai abokan kamar yadda na faɗa kawai dan dudduba a cikin mu ɗin ko za a samu wanda jinin su ya zo ɗaya. In dai an samu ɗin ba za a ta gagara ba.
But one thing na wannan abu ya kamata we have to do it within 24 hours.
Okay.
Within 24, because tana cikin wani hali da so.
Ba matsala. Ba matsala hakan kawai zan je.
Bilal, bisa wannan bayanin da ka gaya mu, insha Allah zan taimake ka. Zan haɗa ka da wani alƙali abokina zai maka shari'a ta gaskiya. Domin har kullum inda gaskiya take ni nan nake. A matsayina na DPO, gwamnati na biya na hakkina, ta kuma ɗauki ɗawainiyata, ta bani muhalli, ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yana, tana biya na albashi. Zan yi bakin ƙoƙarina in ga cewa na taimake ka. Akwai abokina alƙali, zan haɗa duk ainihin bayananka a cikin fayil ɗinmu in tura shi wurin shi. Kuma in Allah yadda zai maka shari'a ta gaskiya.
Ɗan masu kuɗi, ka sha zama ɗan masu kuɗi. Jarumin maza, maganin ɗan masu kuɗi. Ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi, ɗan masu kuɗi. Karan bana magani na zoman bana.